Kinga, ki buɗe baki ki magana. Ba zai wuce mai da muka mu san abin da muke a cikin gidan nan ba. Kin ɗaga kowa hankali. Ashe dama da na aure ki abin da ake zo da shi kenan cikin gidana wannan lullubin birin.
Ashe suna da kake yi har ya tashi kenan.
Duk ba wannan magana ba ne. Ba za ki mai da mu tamkar shashashe a cikin gidan nan ba. Da ni da Alhaji da Hajiya muna buƙatar bayani da gurinki. Saboda ki fidda kowa daga cikin gari. Haka ne. Dama ya ce tsintacce mage ba ta mage. Ban yi mamaki ba dan kin yi haka.
Kada ka sake ka ci zarafin iyayena. Saboda ba su cutar da 'yar kowa ba, amma ni zaman da na yi a cikin gidan nan kun cutar da ni kuma kun lalata min rayuwa.
Ta wace hanya muka cuce ki? Ki faɗa mana in kina da gaskiya.
Da ka san amsar tambayar da kake nema, da kuwa baka tambaya ba.
Komai girman amsa tambaya ina so in saurare ta. Ki faɗe ta yanzu. Gaya min shine kaɗai abin da zai fita ke daga cikin zargi. Gaya min shine kaɗai abin da zai jawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin gidan nan. Saboda haka ki faɗa in kina da gaskiya.
Ka je ka samu Alhaji, shi ne zai baka amsa daidai da tambayar da kai min.
Ban gane me ke nufi ba. Wani alhajin?
Alhajin dai da ka sani. Kuma Allah ya isa tsakanina da shi, ba zan taɓa yafe masa ba.
Me kike so ki ce?